من همزه ونفخه ونفخه الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya kadira don ma yau yammaci na ranar Alhamis, wanda shine 3 ga watan Rabiu Thani, wata na huɗu a watanni na musulunci, hijira na da shekara 1447, da ya dace da 25 ga watan tara shekara 2025 miladiya. Haduwa muka yi wannan masallaci ta Masjid Al'adam don ci gaba da karatun a wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malamin wa Sheikh Muhammad bin Ismail Bukhari rahimahullah, wanda yake gudana wannan masallaci wanda ke hanyar Kara cikin garin Lafiya, ƙarƙashin tsare-tsare ta kwamitin dawa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya Local Government, ƙaramar hukumar Lafiya, a cikin garin Lafiya, hedkwatar jihar Nasarawa, Najeriya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shine fefanmu ta 69 a wannan littafi. Karatunmu na makon baya mun kai ƙarshen babi ta 115, babi da malam ke ce mana babu inda kulla ma'rufin sadaka, babu da ke mana bayani na gaya cewa ayyukan kirki, ayyukan da'a, biyinsa ke samun ladan sadaka ne a musulunci. Mun kare babin, yau za mu shiga sabuwar babi da shi ne babi ta 116 cikin babukan wannan littafi. Rabala ya ce babun ibadatul aza, babi ke daidai zai mana bayani dangane da kawar da cutarwa ko kawar da abu mai cutarwa. Al'aza shi ne cutarwa karan kanta. Don haka ana amfani da ita wurin ɗora ta kan abu mai cutarwa ɗin, sai zama kidan an ba ta suna ita ce ma cutarwa kawai. Don haka kawar da abu mai cutarwa wannan babinsa ne, yaya matsayin sa musulunci. Za mu tashi a na kan hadisi ta 228 da malaka cewa da sana Abu Asim an Aban bin Sab'a ana Abi Wazi' Jabir ana Abi Barza al-Aslami qala qultu ya Rasulullah dullani ala amalin yudkhilni al-janna qala amid al-adha ala tariqin nas. Wannan hadisi an karrabo sa ne da Abi Barza al-Aslami, sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Qala ya ce qultu ya Rasulullah, Abi Barza ya ce, na ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, dullani ala amali yudkhilul janna, shiryar da ni akan wata aiki da na aikata zai shigar da ni aljanna. Qala, manzala shi ya ce, abitul aza ala tariqin nas, kawar da abu mai cutarwa daga barin hanyar mutane. Wannan shi ne hadisi. Lalai kamar da malai kulla mana babi shi ne kawar da abu mai cutar daga barin hanya, bi ma'ana tana da kyakkyawan alaka da babuka da muka wuce a baya, shi ma lalar sadaka za ka samu. Ka zo wucewa ka ga abu mai cutarwa, kaya ne, kashi ne, allura ne ko fil ko wani abu wanda yake mai cutar kai, ko da itace ne wanda zai yiwu ya cutar da mai wucewa da sassani, to yana da kyau ka kawar da shi daga barin hanya, za a same ka ladan sarka. Domin ka kalla wani tambaya wannan sahabi a barza yawa manzon Allah, ba ni labarin aiki da zai shiga da ni aljanna. Abin da zai baka mamaki, wannan tambaya da kawo manzon Allah, kaga manzon Allah ya bar su tauhidi, su sallar nafilan, sallar dare, qiyamul laili, biyayya ga iyaye, rukun amana, irin wayannan ayyuka manya-manya wanda aka san su duka manzon Allah bai faɗe su ba. Kurin sai ya ce abin al'aza anil tariqin nas, kawar da kazanta ko mai cutarwa daga barin hanyar mutane. Wanda zai nuna maka cewa ashe kenan akan wannan aikin ka iya samu aljanna wurin Allah subhanahu wataala. Ka kiyaye sallah, ka kiyaye biyayya ga iyaye, ka kiyaye daidai da kamantawa da ɗauki ɗawainiyar iyalai, ka kiyaye rukun amana, ka kiyaye gaskiya, gashin da abubuwa da yawa, amma Allah bai kalle su ba. Abinda Allah ya kalle baka aljanna sai ya zama wannan abin da ka kawar da shi don cutarwa wa mutane. Wanda kuma zai ƙara baka bayani da muka bi a baya nan a wannan majalisi cewa musulunci kullum yana fifita abin da za ka yi ka amfani waninka saboda abin da za ka yi ka amfani kanka a rayuwa ta duniya. Musulunci ya fi girmama wannan. Me kake, me matsayinka a anguwa ko a garin da kake rayuwa, menene amfaninka a wurin mutane da kake rayuwa da su, a anguwa ne ko a kasuwa ko a ofis ko a shago, ya mu'amalanka da mutane, wani amfanuwa suke samu daga gare ka? Gwargwadon inda ake samun amfanuwa mutane ke samu, gwargwadon ƙarfin darajarka da kima ka wurin Allah, gwargwadon inda manzo Allah ya fi son ka. Haka manzo Allah ya fara, mun karanta hadisi a baya da manzo Allah ke fara wa sahabbai, mafificin ku a wurina wanda ni na fi so a cikin ku shine wanda al'umma suka fi amfane shi. Ka kalla kawar da kazanta ko abu mai cutar daga barin hanya abu ne wanda yake ƙaramin abu a ido, a ganin ido, amma haɗa shi da tambayi na kawo manzon Allah. Manzon Allah ya ba da abin da zai shiga da mutum aljanna ne, don tambayi na aka mishi kenan. Kaga wannan yana ƙara nuna maka muhimmancin me wannan aikin. Sa'annan a ƙarshen wannan za ka ƙara gane hadisin manzo Allah ke cewa wala tahqiranna min al-ma'rufi shay'an. Duk kankantar aikin da'a wallahi karkare na, duk kankantar shi in dai na samu lada to karkare na. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana cikin masu aikata aikin kawai. Ba ni labari mai zai shiga da ni aljanna, ba za na sai ya bashi wannan. Duk wani bai ayyuka ba faɗa mashi ba. A nan za ka gane irin Asarar lada da muke yi so tari, ba ma damuwa da irin wa'in abubuwan. Kuma rayuwarka a duniya shi ne kai yawa, matuƙa kana rayuwa to damar ka kenan. Akwai dubban kai zuwa kabari suke, ba su da ikon tara wa kansu lada, don sun riga sun mutu, ayyukan ladan su ya yanke, ya dakata. Amma kai kana da rayuwa tare da kai, wannan dama ce, dama ce. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan take sai ya faɗa Abu Barza As-Salami cewa to ya dinga kawar da kazamta daga barin hanyar mutane. Ina fata muna fahimta. Na sai hadisi na gaba na 229 cewa dasana Musa qal حدثنا وهيب عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مر رجل مسلم بشوك في الطريق فقال: لا لو بيطن هذا الشوك لا يضر رجلا مسلما فغفر له. Hadisi muka karanta ɗazu, hadisi ɗin Muslim ne ya rawaito wannan hadisi da muka karanta. Sai hadisin wannan hadisi na Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi. Abu Huraira ke cewa daga Annabi tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce, barra rajulun muslimin bi shaukin fi tariq, wani mutum musulmi ya zo wucewa sai ya ga wani abin da zai cutar da mutane akan hanyar tsakiyar mutane. Shi ke da faƙala, sai shi mutumin sai ya ce, da ya kalli abin sai ya ce, lau bi da haza shauk, ya ce wallahi zan kawar da wannan abu mai cutarwa daga barin hanyar nan. La yadur rajulan musliman, kishi na so da kai ya cutar da wani mutum musulmi, don haka ba zan kawar da shi daga hanya. Sai ya kawar da shi bisa wannan niyya ta shi. Ba za ya ce faghfira la, a dalilin wannan gafarta mai zunubansa. Mutum ya waye gari filin kiyama sai an ce maka an gafarta mashi, zai da yake kenan aljanna, aljanna. A dalilin wannan an gafarta mashi. Ba zan kawar da wannan abin don kan wani musulmi ya cutu da shi, ya samu gafaran Allah dalilin wannan. Kaga kenan duk wani mataki da darajar da zai samu aljanna kuma gwargwadon yawan tarin ladansa ne, kuma aikin sallarsa, da fulfulinsa, kiyamun lailinsa, biyayya ga iyayensa, kyautatawa iyalansa, dukkan amanarsa, ƙoƙarin kamantawa, da'a da manzon Allah da yake yi, wanda gwargwadon yawan su gwargwadon matakin da zai samu a daraja kuma a gidan aljanna. Idan ya riga shiga aljanna, kawar da kazanta daga barin hanya ya shiga da shi aljanna. Yanzu wanda sai su tara mishi kuma darajoji cikin aljanna. Don haka gafarta mishi a dalilin wannan. Kaga me zaka fahimta ƙarƙashin wannan? Abin zaka fahimta ƙarƙashin wannan shine, bi ma'ana kenan duk kankantar sharri kuma ka ji tsoronsa. Idan duk kankantar alheri ya iya shiga da kai aljanna, to haka kazalika ƙaramin zunubi da karera wallahi sai ka kai wuta tsibbal. Zaka dole ne yayin da kake kwaɗayin aikin alkhairi duk kashinsa a daura a gefe guda, kuma wannan yayin ka ji tsoron aikin sharri duk kankantarsa. Wannan shi ne darasin da aka ƙara fitar da shi daga cikin wannan hadisi. Dole ka yi shakka, ka ji tsoron aikin zunubi. Na wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi, da haka hadisi ne ingantacce. Sai hadisi na ƙarshe a wannan babi, hadisi na 230 daidai. Malaki cewa da sana Musa qal da sana Mahdi an Wasil an Yahya bin Uqayl an Yahya bin Ya'mar an Abi al-Aswad al-Dayli ko an Abi Aswad ad-Diyali An Abi Dharr qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: uridat alayya a'malul ummati hasanuha wa sayyi'uha, فوجدت في محاسن أعمالها عد الأذى يبعد عن الطريق، ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة في المسجد لا تدفن. Na'am, wannan hadisi an samo shi daga Abazar, Allah ya kare yadda gare shi. Abuzar na cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce, uridat alayya a'mal ummati, yace an bijiro min da ayyukan al'ummata, an nuna mana ayyukan al'ummata, kowa nuna min aikinsa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce hasaduha wa sayyi'uha, kyawawansu da munanansu. Kyakkyawan ayyukan al'ummata an nuna mani, munanan ayyukansu ba an nuna mani, inji manzon Allah. Sai ya ce fawajattu fi mahasin amaliha, sai na samu a cikin kyawawan ayyukansu addal aza yubadu ala tariq, akwai ladan tukkuɗe aiki ko tukkuɗe abin mai cutarwa daga barin hanyar mutane, har da shi na ga ladan shi a cikin ayyukansu kyawawa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wajadtu fi masawi a'maliha ad-dukha'atu fil masjid la.